Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ayuba Umar Nasarawa, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gwaram, jihar Jigawa. To, abu na farko, bayan na yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, ina gode jagororinmu, musamman jagoran talakawa, mai girma gwamna, Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, gwamnan jihar Jigawa, gwamna mai adalci, gwamna mai hangen nesa, gwamna mai jin tausayin talakawa. Ba don komai sa ne masa wannan dogon kirari ba, ai mai girma gwamna, duk da adali yake, to mai girma gwamna ya kai adali. Ba don komai ba, saboda irin rikon da yake wa jam'iyyar APC, riko irin na adalci a jihar Jigawa, mu musamman a karamar hukumar Gwaram. Babu abin da za mu faɗa mai girma gwamna sai mu masa godiya, mai masa addu'a da fatan Allah ya sa ya gama lafiya, domin ya fidda mu kunya, mu mutanen karamar hukumar Gwaram, ko muna godiya. Gaskiya ne, ai already kamar yadda tsarin jam'iyyar APC ya faro tun daga 2015, tsarin ta shine akwai magana ta maslaha, ma'ana shine sasanto. Idan abu bai yi ba, a zo a yi zaɓe. To already mun ci gaba da gaya mutane a zauna cikin shiri, don wannan nema na ɗaya ga cikin dalilan da suka sa jam'iyyar APC ta ƙasa ta ba da sababbin membership card kimanin wata 2 da suka wuce. Kuma already muka ci gaba da gaya wa mutane a fito, a tsaya, a riƙe wa'annan kati a hannu. Idan lokaci ya yi, idan Allah ya sa jagororin bisa ƙarƙashin mai girma gwamna Muhammadu Badaru ya zo ya nemi mutane ko ya nemi jagorori na a zo a yi maslaha a Jigawa, to alhamdulillah. In ma ba a yi maslaha ba, to za mu zo mu yi zaɓe cikin nasara, cikin kwanciyar hankali, babu fitina, domin jam'iyyar APC jam'iyya ce mai adalci, kuma duk wanda ya zama jam'iyyar APC tana tare da shi. To Allah da ikonsa, Allah cikin hikimarsa, kamar yadda faɗa maka ɗazu, mai girma gwamna jajirtacce ne, mai ƙaunar talakawansa, mai ƙaunar ci gaba. Da ya zo ya ba da shawara ko ya nemi shawara cewar to ya Jigawa ya kamata ta zama, al'umma ko in ce magoya ba ko kuma in ce iyayen stakeholders na jiha, kowa ya yadda ya amince cewar a zo a yi maslaha. Ai babu ƙalubale. Kurin ƙalubale shine ba ma ƙalubale da zamu ce, domin kurin shugabanni muka tara na mazaɓu. A matsayin na shugaban jami'ar local government, na tara yara na shugabannin mazaɓu, na faɗa musu cewar to ga yadda tsari ya zo. Maganar sulhu, sulhu nan ita ce kowace mazaɓa idan akwai mutumin da ya mutu, to za a cike gurbinsa. Idan akwai wanda yake aikin gwamnati, za a cike gurbinsa. Idan akwai wanda ya samu appointment, za a cike gurbinsa. Wa'annan su ne ka'idodi da makaranta, kuma al'umma suka karɓa, kowa ya goyi baya, kuma aka zo aka yi abu cikin mutunci da karama da martabawa, aka yi aka gama lafiya, kowa yana murna. To alhamdulillah, ko ranar da aka yi congress na mazaɓu, consensus da aka yi, a jawabi na da aka zo a dukkanin mazaɓu da aka zo, na yi jawabai cewa to kuma ku yadda yadda Allah ya zaɓo ku yanzu jiya, yau ma ya sake zaɓar ku, to ba don kun fi kowa ba, ya ba ku amana ne ta al'umma. Saboda haka mutane a riƙe al'umma da amana. Wanda duk ya kuskura ya yi wani abu saɓanin abin da mai girma gwamna ya ɗora mu, domin abin da mai girma gwamna ke ɗora mu, yana ɗora mu a tarbiyya ta adalci da gaskiya. Saboda haka ni na imanin wanda duk ya ɗora a wani tarbiyyar, da yardar Allah za mu ci nasarar da duba masu tanta daga nan zuwa 2023 zuwa 2027 har gaba da yardar Allah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A kasancewa ta ina daga cikin yan planning committee na gudanar da wannan congress na mazaɓar Gwaram Tsohuwa. A gaskiya ba mu fuskanci wani challenges ba. Dukkanin 'ya'yan jam'iyya cikin farin ciki da annashuwa da godiya suke yi wa mai girma gwamna saboda irin wannan tsari da ya kawo na fahimtar juna, ya rungumi kowa da kowa a matsayin 'ya'ya. Saboda haka 'ya'yan jam'iyyar APC da shugabannin da waɗanda suke ƙasa mabiya gaba ɗaya, kowa yana annashuwa a ranar da muka zo muka gudanar da wannan congress. Shawara ta a wajensu shine su yi koyi da hali irin na mai girma gwamna na adalci da kuma saka komai a gurbinsa, domin adalcinsa ne sa muka zo aka yi wannan abu gaba ɗaya a ƙaramar hukumarmu da muka gudanar. Kowa yana farin ciki, ya goyi baya saboda ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Wannan shine nake ba su shawara, su ɗauki darasi ko su koyi halayensa, su ɗauki kowa da kowa ɗan jam'iyyar APC a matsayin 'ya'ya, kuma a gudu tare a tsira tare.
Sunana Ibrahim Ahmad Kawule, a Gwaram nake.
Matashin ɗan siyasa. To, hanyoyi da aka bi, kasan ita siyasa komai kasan ra'ayi ne. Za ka ga wannan yana ra'ayin can, wannan yana ra'ayin can. To amma kuma jam'iyyar dai duka APC dai APC muke yi. To amma mu muna ɗan ganin kamar cewar kamar akwai ɗan rashin adalci da wani ɓangare suka yi mana. Wadda rashin adalcin nan ba ko ina ba, a gurin su 'yan uwa abokanan siyasar mu na Gwaram. Ba don komai ba, ita siyasa abin da take so ƙaruwa, ba raguwa ba. Akwai waɗansu ɓangare wanda suka shigo da a PDP suke lokacin da aka yi zaɓe 2015. Amma saboda ganin ci gaba da irin gudunmawar da APC take bayarwa a wannan lokaci, mai girma gwamna da tsayawansa haika akan talaka, suka shigo cikin jam'iyyar APC. Saboda haka yanzu da aka zo yanzu a lokaci yayi na shugabanci, sai waɗansu suke kakkarewa ma, saboda su suna tunanin cewar za su yi siyasa gaba, suna ganin wai ba sa son wa'annan su samu wani abu ko su samu wani abu. Shi kuma zama wani abu ai na Allah ne. At least ko a'a, wa'annan da suka shigo cikin jam'iyyar nan, tunda sun shigo a 2015, sun zo 2019, sun ba da gudunmuwansu, da su aka yi zaɓe, da su aka yi komai, suna cikin jam'iyyar APC, ai kamata ya yi a rungume su da kyau, a riƙe su, su zama ɗan uwa, ba a rinka nuna musu kyara kamar ba a san su ba.